Shiga tsakani na Amurka da Iran na shirin sake ganawa a Doha. Turkiyya ta nemi shigar da ita cikin dukkan tsarin tsaro na Turai. Gwamnatin Congo ta ƙwace fasfot ɗin jagoran adawa na ƙasar. Ana sa ran masu shiga tsakani na Iran da Amurka da ke aiki kan aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya ta wucin gadi za su gana a Doha a cikin kwanakin da ke tafe, kamar yadda wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labaru na Reuters bayan har-haren ƙarshen mako da aka kai kan jiragen ruwa da ke barazanar wargaza yarjejeniyar mai nauri. Masu shiga tsakani sun buɗe hanyoyin sadarwa don takaita ta'azzarar wannan rigima, kuma ana sa ran tattaunawar za ta ci gaba, in ji wannan majiya. Sai dai duk da haka, an ruwaito wani babban jami'in Iran yana cewa ba a tabbatar da tattaunawar ta ƙasar Qatar ba. A ranar 17 ga watan Yuni ne dai Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar fahimta da nufin kawo ƙarshen watanni 4 na rikici, inda ɓangarorin biyu suka amince da dakatar da yaƙi da sake buɗe mashigin Hormuz, wadda kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas na duniya ke wucewa ta hanyar. Sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa guda uku, ciki har da wani ƙaramin yaro, a wani hari ta sama da suka kai a tsakiyar Gaza a wannan rana ta Litinin, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki tun daga watan Oktoba shekarar da ta gabata. Wani jami'in sojan Isra'ila ya tabbatar da cewa an kai hari ta sama ba tare da bayar da ƙarin bayani ba. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce wani harin Isra'ilan ya faru da safiyar yau a birnin Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza, wanda ke ƙarshen ikon Hamas. Daga ranar Asabar zuwa wayewan garin yau Litinin dai, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa akalla 12, maza takwas da yara ƙanana guda huɗu, a cewar ma'aikatar lafiyar zirin. A halin da ake ciki yanzu haka dai, Isra'ila ta mamaye kusan kaso 60 cikin 100 na faɗin zirin Gaza. Mako guda kafin babban taron ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Ankara, shugaba Recep Tayyip Erdogan ya ce dole ne a sanya Turkiyya a cikin dukkan tsare-tsaren tsaro na nahiyar Turai. Ya shaida wa wakilan majalisar dokoki daga dukkan ƙasashe 32 na NATO a Istanbul cewar a matsayin Turkiyya na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da ra'ayin ci gaba da haɓaka ginshikin Turai ɗin na wannan ƙungiya, akwai buƙatar shigar da ita a cikin dukkan shirye-shiryen tsaro na wannan nahiya mai muhimmanci a rayuwar duniya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar tsaron Austria ta sanar da cewar an kwashe kimanin mutane 200 da suka makale a wani kwarin tsaunukan ƙasar bayan ruwan sama mai ƙarfi da ya haifar da zabtarewar ƙasa. Sojojin Austrian sun tura watan jiragen helicopter guda biyu don jigilar masu tafiya da kafa daga kwarin Kaunertal da ke jihar Tyrol. Zabtarewar ƙasar guda uku ta toshe hanyar tarkace da laka, in ji hukumomin wannan jiha. Mutane kusan 200 da suka je kwarin da ke kusa da kan iyakar Italiya don tattaki da rana ba samu damar barin yankin ba, wanda hakan ya tilasta musu kwana a wani wurin mafakar tsaunuka da kuma wani gidan cin abinci da ke tsakanin tsaunukan. A jiya Lahadi dai an kwashe wajen mutane 10 saboda dalilai na rashin lafiya, in ji Elma Rizzoli daga cibiyar magance matsalar na wannan jiha. Babu wanda jiyar ne sakamakon zabtarewar lakar. Wani shugaban 'yan adawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya ce an hana shi barin ƙasar kuma an ƙwace masa fasfo. Yana mai Allah wadai da matakin da a cewar bita da kulli ne saboda rikicin da ke tsakanin shi da gwamnati. Delly Sesanga, wanda ke jagorantar wata jam'iyya mai suna Enroll Party, wanda ke zama tsohon minista kuma tsohon dan majalisa, yana jagorantar sabuwar kawance da ke adawa da yunkurin gyaran kundin tsarin mulki wanda ke share fagen baiwa shugaban kasa mai ci damar ci gaba da dorewa akan mulki. Fiye da shekaru 2 kafin a gudanar da zaɓen shugaban kasa na gaba a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo, majalisar dokoki ta amince da kudirin da ke kan shirya kuri'ar raba gardama na gyaran kundin tsarin mulki a farkon wannan watan. Matakin zai iya buɗe ƙofar neman wa'adi na uku ga shugaba Felix Tshisekedi mai shekaru 63 da haihuwa, wanda wa'adinsa na biyu a ƙarƙashin dokoki da ke cike da rudani na shekaru 5 na ƙarshe ke karewa a watan Disamban shekara 2028. Zanga-zangar adawa a birnin Kinshasa a ranar 12 ga wannan wata na Yuni ya yi Allah wadan wannan yunkuri nasa. Masu sauraron mu, labaran duniyan kenan, gare ki Binta.
To an gaida Zainab Muhammad Abubakar da ta fassara ta kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda aka shiga zulumi da fargaba a wasu yankunan jihar Benue biyo bayan kisan shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da kuma ƙasashen Turai sun shiga damuwa akan yadda yaƙin Sudan ke ci gaba da laƙuma rayukan jama'a da ba su ji ba ba su gani ba. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin noma da raya ƙasa. Amma kafin mu je gare su, zan fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya. Inda a Najeriya Amurka ta bayyana yin gagarumin nasara a yaƙin da ta ce tana taya sojojin ƙasar bisa kisan Kiristoci. Washington dai ta ce ta kama makaman da ke zama mafi yawa a hannun 'yan ta'adda tun bayan harin watan Satumba na shekarar 2009, tare kuma da kashe kusan 'yan ta'adda 200 a makonni ukun da suka gabata. To sai dai kuma ikirarin na shirin ya mutsa hazo a ƙasar, inda ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta CAN reshen arewacin ƙasar ta ce bata gani a ƙasa ba. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai Amurkan ta fara jefa kafa da kila ma hannunta a cikin babban yaƙin tarayyar Najeriya ƙasa da shekara guda, tuni ta fara tsallan murnar nasara a cikin yaƙin da ke zama mafi tasiri cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma shugaba Trump ɗin bai ɓoye ba irin girman nasara da Amurkan ke kirarin samu a ƙoƙari na kare Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya a cikin sunan yaƙin. Masu ta'adda kusan 200 ne dai Amurka suka ce sun tura zuwa a barzahu tare da kayan makaman da babu irinsu tun bayan harin da ya rushe cibiyar ciniki ta duniya shekaru 27 da suka gabata. Nasarar jeri na harin dai a faɗar mahukuntan na Washington ya kai ƙarshen kisan Kiristoci da ma kai ƙarshen ayyuka na masu ta'addan da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma tun ba kai ko ina ba dai, daga dukkanin alamu ikirarin na Amurka ya fara ɓata rai da dama cikin ƙasar. Su kansu Kiristocin da Amurkan take faɗin ta isa tarayyar Najeriya da sunan karewa dai sun ce karatun na Trump bai zo daidai da zahirin da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba. Rabaran John Joseph Hayab dai na zama shugaban ƙungiyar Kiristoci ta CAN rashin arewacin tarayyar Najeriya.
Har yau akwai 'ya'yanmu a hannun 'yan bindiga. Akwai mutanen da aka kwashe su a wasu wurare da yawa suna hannun 'yan bindiga. Muna jin daɗin ƙoƙarin da ake yi domin a kawo ƙarshen wannan, amma tun ba riga an samu nasara ba a yi tsalle a ce an samu nasara nan da muke so mu ci. A'a, akwai sauran rina ba. Kada a faɗa abin da ba shi ba, domin miyagun nan ba su daina bacci ba. Abin da ma muke da damuwa kai shine da Amerika ta ce za ta zo ta taimaka domin a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ta kawo bamu bamai a Sokoto a watan 12, ta kashe wasu cikin kwamandodi na ISWAP. Da ta kawo bamu yan ta'adda sun gudu, amma ta koma ta yi kusan wata 3, yan ta'adda sun take taro.
Wuju-wuju ina gabas ko kuma ƙara shiga dawa cikin rudani. A cikin watan Disamban bara ne dai Amurkan ta fara kai hari a tarayyar Najeriya, kafin daga baya ta fara tura soja a kai tsaye zuwa ƙasar cikin watan Fabrairun da ya shuɗe. A watan Mayu na jiya ne dai shugaba Trump ɗin ya aina kisan wani jigo na ƙungiyar ISIS ta ta'adda da ke a tarayyar Najeriya, Abu Bilal al-Minuki, a wani abin da ke nuna alamun nasara ɓangaren Amurkawan. To sai dai kuma har zuwa yanzu kuma a faɗar Kabiru Adamu da ke shirin cikin batun tsaro a tarayyar Najeriya, masu ta'adda da ke cikin ƙasar na cin karansu har gashinsa.
Har yanzu ƙungiyoyin nan suna da dama na walwala, suna zirga-zirga. Kaga abin da suka yi a jihar Borno, sace jama'an nan, sannan suka je jihar Kwara, suka yi jihar Kogi, suka yi jihar Oyo. Gashi nan dai kusan Kaduna, Katsina, Zaria, ga dai kurare ko ina. A baya bayan nan ma mun ga wannan yunkuri da suka yi a jihar Lagos wadda bam ya tashi, duk da yake jami'an tsaro sun ce ba wai bam ba ne wanda aka dasa da niyyar barna. Gaskiya ne ƙasar Amurka ta taimaka wurin kai shi manya-manyan kwamandojin waɗannan ƙungiyoyin, to amma har yanzu tsari da ƙasar da take bi da kuma ƙasar Amurka take tallafa ma bai kai ga hana walwalan waɗannan kungiyoyi ba.
A ƙarƙashin ƙirarin taimaka Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu gwamnatin Trump na kallon rawa cikin ƙasar da idanu na siyasa da kila ma neman goyon baya na Kiristocin Amurka a zaɓukan da ke shirin su gudana cikin ƙasar a ƙarshen shekarar bana. A cikin sunan addini ne dai dama Kiristocin na Amurka suka yi tururuwar zaɓe na Trump can baya kafin raba gari da ya jefa makomar jam'iyyar cikin yanayi mara tabbas. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batu na nasara da Amurka ke ikirarin yi a kan 'yan ta'adda sai kuma na kisan gillar da aka yi wa Shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya a jihar Benue, inda tuni al'umma suka shiga fargaba bayan kisan Ardo Risku Muhammad wanda wasu mahara suka kashe shi a ƙarshen mako. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgu ya ce wasu mazauna ƙauyuka na cikin fargaba bayan aukuwar kisan gillar a cikin ga rahoton da ya aiko mana daga Jos.
To bincike da na gudanar ya nuna cewar shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya na jihar ta Benue, Ardo Risku Muhammad, ya gamu da ajalinsa ne bayan ya halarci wani taron sulhu na rikicin makiyaya da manoma. A kan hanyarsa ta komawa gida ne wasu mahara suka kashe shi. A tattaunawar da muka yi da shi ta wayar tarho, babban dan marigayin Barista Idris Muhammad ya shaida min cewar mahaifinsa ya je taro ne a ƙauyen Adekpa da ke ƙaramar hukumar Ohimini bayan jami'in 'yan sanda na yankin ya gayyace shi zuwa taro na sulhu. Ga kan hanyarsa ne ta komowa sai wasu mahara suka kashe shi tare da wani ɗan uwansa mai suna Yakubu Isa a ƙauyen da ake kira Okudu da ke ƙaramar hukumar Otukpo. A don haka suke buƙatar adalci daga mahukunta a jihar Benue.
Tun daɗe dama suna ta yi masa irin waɗannan barazana, wani lokaci ya faɗa ma hukumomi. To wannan ba shine karo na farko suna bin sa da mota don suka sa. Akwai ranar da suka tare shi a Oturkpo. To ka gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ne. In za a yi adalci, a yi adalci, kuma in za a fito a faɗi gaskiya, a faɗa mana gaskiya. Bai da za a yi abu yayi a gaban mutane a kusa da kasuwa, kuma waɗannan mutane sun zo da mota.
Sakataren ƙungiyar Fulani makiyaya na jihar Benue, Ibrahim Galma, ya shaida min cewar suna ci gaba da ƙoƙari na jan hankulan makiyaya, musamman ma waɗanda ke zama tsakanin iyakokin Benue da Kogi da waɗanda ke zama tsakanin iyakokin Benue da Nasarawa, don kaucewa ɓarkewar tashin hankali.
Al'amari ne ya same mu, ibtila'i ne wanda ba za mu taɓa manta da shi ba, kuma hankalinmu ya ɗagu gaba ɗaya. Ba mu da irin ce zuwa wannan jiha da irin ƙoƙarin da yake, musamman ma na tabbatar da an samu zaman lafiya da harkan tsaro a nan jihar Benue. Kuma kowa ya san shi a nan Benue, kowa a cikin rashin sanin tabbas, a cikin barazana, hankalinmu a tashe yake.
Tuni dai har shugabannin ƙananan hukumomin Agatu, Ohimini da Otukpo suka yi taron gaggawa a garin Makurdi don duba yadda za su sha kan wannan lamari, inda ma shugaban ƙaramar hukumar Otukpo, Maxwell Ugiri, ke cewa.
I want to say that the element
Ya ce, ina son in shaida muku akwai wasu waɗanda ke marasa kishin ƙasa ne, waɗanda kullum ƙoƙari suke su ga an samu tashin hankali, ba sa ƙaunar zaman lafiya, su suka aikata wannan aika-aikar don tada hankulan jama'a, kuma a kullum burinsu ne su ɗauki doka a tafin hannuwansu.
Take law into their hand.
Ya zuwa yanzu ma dai rundunar 'yan sandan jihar Benue, cikin wata sanarwa daga kakakinta DSP Udeme Edet, ta ce sun kama mutane 10 waɗanda suke zargi da hannu cikin aikata wannan kisa. To sai da kuma masharhanta kan al'amuran tsaro irin su Sha'ibu Zakari Lamba na cewar kisan koma baya ne ga zaman lafiyar jihar Benue.
Wato abu ne da kusan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dalili ko shine wannan rikici shekaru aru aru ana ta fama da wannan rikici tun lokacin tsohuwar gwamnati, tun lokacin tsohon gwamna wato Samuel Ortom, shi ma kusan ya za gaji rikicin ne, abin da ya ci ya ki cinyewa. Makiyaya nan kusan ana kyamar su, kowace jiha ta ce ita ba za ta ba da gurin da za a musu labi da za su wuce ko kuma gurin da za su killace dabbobin su in yi so a gina musu kasuwoyi da asibitoci da makarantu ba. Masu kiwo nan 'yan Najeriya ne, Fulani ne, kuma sana'a suke. Ka zo ka ce kar su yi kiwo, to kai a matsayin ka nawa a halin kai kabila ka suna wasu jihohi suna harkokin su. Da haka sai mun cire wannan kyamace kyamace da bambance bambance sannan za a samu zaman lafiya. An kuwa aiki to dole yake ji kaga ba zai ki gani ba.
Tuni ma dai har ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa a wata sanarwa da ta fitar ta buƙaci ganin hukumomi a jihar Benue sun yi gaggawan zakulo waɗanda ke da hannu wajen aikata kisan don su fuskanci hukunci. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Ta madala ma sauraro, waɗannan rahotannin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da shafinmu na intanet dw.com/hausa da ma shafinmu na Facebook. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To madalla, a jamhuriyar Nijar bayan da gwamnati ta kammala aikin auna gonakin manoma da ta karɓe domin haƙa bututun man fetur zuwa bakin tekun jamhuriyar Benin, inda ɗanyen man ƙasar Zai bi don fita zuwa ƙasashen ƙetare. Manoma a yankunan da aikin ya shafa sun yi baki ɗaya inda suka ce ba su amince da ƙa'idojin da aka bi wajen auna waɗannan gonakai ba. Daga birnin Damagaram, Larwana Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
Tandarewar jijiyoyin wuyan masu gonakin dai ta fara tun wajejen shekarar 2022, inda suke ganin cikin tsarin awon filayen gonakin manoman akwai lauje cikin naɗi, kamar yadda Abdu Bukari da ke zaman wakilin masu gonakin inda ya matashiya yana mai cewa.
Aka yi awo ba a kan masu gonakai suna nan ba, ba mai gari, ba sarki. Kawai an aka zo gonaka da aka ce wani gona wace an ce ta wane ce, sai a rubuta ƙyar a can. Ni Bukar Abdu. A magana wani da nake maka, haka aka yi a gonakanmu, da tawa da tawana da ta ɗana, kawai suka rubuta sunana ni ɗaya. Da aka zo gurin biyan kuɗi, sai aka ɗauko 1,300,000 ba jika 4 aka bani. Na ce a ni ban yarda ba.
To tun daga wancan lokaci ne manoman suka buƙaci agajin ƙungiyoyin fararen hula masu rajin kare hakkin talakawa da suka hada da Adrodev, wacce Alhaji Dauda Tankama ke jagoranta. To komi suka gano a zaman matsala bayan binciken?
Na farko, abin da muka gani cikin kundi na wanda ya aikin gonakai wanda ake ce ma commissaire enquêteur, akwai kuduri na tara, shine ya ce auna gonakai tare da mai gona da mai gari da sarki da yan meri. Haka doka ta ce ai. Amma sai ya zamana tun daga Zandar har Doso wannan abin bai samu ba. Babban abin da ya tada musu da hankali, rashin auna gonakai tare da su. Kundi na aikin kuduriran ya yi magana cewa kamar irin wannan aiki in ya samu, bancin an yi awon gonakai tare da kai da mai garinka da sarkinka da yan merinka, in an tsaye da firi na metar kare, sai a baku kwana 15 ku je ku yi lazari. Doka ta ce sai an fara biyan ku yaƙin a shiga gonarka. Kaga sai aka yi riga malam masallaci, aikin aka fara ba a fara biyan mutane ba.
To amma a cewar Alhaji Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar ta Adrodev, a tattaunawarsu da talakawan, talakawan sun taɓo batun raran mai.
Suka ce an ce 'yan bututu ya biyo ga wuri, ana gyara likita, ana gyara makaranta, ana gyara asibiti, ana gyara ruwa, a yi hanya, a ɗauki yara aiki. Suka ce ko guda ba a musu malam Lawan. Mu da muka yi bincike, mun kawo ofishin ministan mai, mun kai shi ofishin prime minister, wanda muke fatan wannan shugaban kasa mai adalci don da abin da ya shiga hannun shi ba zai yarda da wannan badakala da aka musu ba. Ba ka ga kuɗi, ba ka ga gona.
Duba da yadda korafin masu gonakin ke zuwa a daidai lokacin da aka fara samun saukar damina. Cikin wani yanayi manoman suka gudanar da aikace-aikacen noma a duk wannan shekaru? Har ila yau ga Alhaji Bukar Abdu, kakakin masu gonakin.
Noma aina yake a cikin gona, noma man ya taɓarɓare. Daman ma gonar wata ba katuwa ba ce, an bi tsakatta wannan dogon tiyo mai metar 12, sai da muka auna 53, an bi tsakatta shar an tahi. Gonar da za ta yi bahu 50 yanzu da kyal take bahu 5.
A jika da wannan matsala na tuntubi Rufai Ilyasu na ƙungiyar Emsu Sando mai rajin kare muradun gwamnatin mulkin soji, ya kuma bayyana tasu mahangar.
Duk inda muke mu gwagwarmayan buskan doka da oda take tahiya. Tun da har doka da oda ta ce wannan mutanen a biya su, mu a tunanin masu gonakan nan kamata yi a dawo da gaggawa a sake awo gaba ɗai, kowa ya san kuɗin shi, kuma banda kowa ya san kuɗin shi, gwamnati ta faɗa musu lokacin da za ta ba su kuɗin su kai tsaye, saboda ai sun jira da yawa, ba yau ba ne ba.
A yanzu dai hankula sun karkata ga batun yadda gwamnati za ta karɓi koken masu gonakin a daidai lokacin da aka fara aikin noma gadan-gadan a duk yankunan jihohin da wannan matsala ta shafa da suka hada da Damagaran, Maraɗi, Tawa da kuma Doso. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da ma ƙasashen Turai sun shiga damuwa akan yadda yaƙin Sudan ke ci gaba da laƙuma rayukan jama'a da ba su ji ba ba su gani ba. Musamman a wannan lokaci da birnin El Ubaid na yankin arewacin Kordofan ya ɗauki hankalin duniya bayan da aka gano dakarun RSF na yin tururuwa zuwa cikinsa. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna fargabar cewa birnin El Ubaid da ke hannun sojojin Sudan tun watan Fabrairun bara yanzu haka yana fuskantar faruwar makamancin kisan ƙare dangi da ya faru a birnin El Fashir lokacin da dakarun RSF suka kashe fararen hula kimanin 6,000 a cikin kwanaki 3 kacal a watan Oktoban 2025 bayan mamaye garin na tsawon watanni 18. Lamarin da ya sanya sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yin kiran cewa lallai kada a bari tare na El Fashir ya maimaitu. Shigar da RSF ta fara El Ubaid a kwanan nan irin ta aka gani a wancan lokaci na kisan kiyashi ta hanyar kaddamar da mamaya da muggan hare-hare ta ƙasa. Wannan gari na da mutane kimanin 500,000 da ke tsakanin tsakiyar Sudan da birnin Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur.
Kuma nan ce tungar sojin gwamnatin Sudan, babbar kafa ta shigar da kayan agaji ga mabukata. Hagar Ali ƙwararriya ce a sha'anin siyasa da aikin jarida da kuma bincike a cibiyar Giga Institute for Global and Area Studies ta nan Jamus. Ta shaidawa DW cewa tarihi ya nuna muhimmanci da kuma tasirin El Ubaid, wanda ba zai taɓa misaltuwa ba, musamman ma a fagen shigar da kayan tallafi. A don haka matuƙar aka yi sakaci har SF ta ƙwace garin, to babu shakka za a tafka mummunar asara, domin za ta mamaye albarkatun ƙaro na birnin da sauran kayan more rayuwar jama'a da ke jibge a garin. Bugu da ƙari, nan nema cibiyar aikewa da jirage marasa matuƙa domin kai har-hare. Wani rahoton hukumar bayar da agaji da jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce mutane fiye da 1,000 aka kashe daga Janairun wannan shekara zuwa watan Mayun da ya gabata ta hanyar amfani da jiragen marasa matuƙa a yaƙin na Sudan. To sai dai Hagar Ali ta ce saukar ruwan sama a damunar bana ka iya takaita barnar da jiragen marasa matuƙa ke yi akan fararen hula a wannan yaƙi. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Human Rights Watch Kenneth Roth ya ce tabbas RSF ta fito da halin ta fili.